Ahmed Tinubu.
Ƙasa da watanni 3 kenan kuma ake kiran su kwanaki 100 tun bayan da Sanata Bola Ahmed Tinubu ya hau kujerar shugabancin Najeriya a matsayin shugaban ƙasa, wanda a wannan lokaci yake shan rantsuwar kama aiki a wani lokaci da ya gabata.
Unfortunate. The budget that I've glimpsed.
Gabanin rantsar da Bola Ahmed Tinubu, 'yan Najeriya sun yi kyakkyawan fata na samun sabuwar Najeriya mai cike da kyawawan mafarai. A wannan tafiyar zuwa yanzu dai na tsawon shugabancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ya ɗauki aniyar cika wasu alƙawarukan da ya yi wa 'yan Najeriya, musamman ma a lokacin yaƙin neman zaɓe. Duk da dai wannan ƙoƙarin ya ci karo da manyan ƙalubale. Shin ko waɗannan ƙalubalen ka iya hana cikar nasarar da aka sa a gaba?
Da hakikanin gaskiya mun samu ci gaba a fannin tsaro. In aka yi la'akari da yawan hare-hare da ake kaiwa a arewa maso yamma da kuma arewa maso gabas, yawaitar hare-hare ya ragu nesa ba kusa ba.
A sanin kowa ne, gwamnatin APC ta zo ta gaji ainihin wannan rashin zaman lafiya daga ainihin gwamnatocin da suka shuɗe. Ala kulli halin, an samu nasarori ba na wasa ba, bila adadin.
Kasan shi idan aka ce tsaro, ana nufin abubuwa da yawa.
Rage shi ga baki ɗaya ko kuma a ce yau an waye gari babu hari ko ɗaya, wannan wani abu ne daban.
Kwanan nan na fita na yi zagaye ni kaɗai ba tare da ainihin jami'an tsaro ba.
A shigowansa ya canja hafsoshin tsaro na ɓangare gaba ɗaya. To kaga wannan duka yana daga cikin kamun ludayi na neman canji ko kuma ci gaba a cikin abubuwa da ya shafi tsaro.
Akwai ci gaba ba kaɗan ba ta fannin tsaro.
Son tabbatar da wannan kalami na waɗannan mutanen ne dai yasa za mu yi dubi musamman ma a ɓangaren tsaro, wanda ya jima yana ciwa al'ummar Najeriya tuwo a ƙwarya, da kuma a yanzu gwamnati ta ce a shirye take wurin magance duk wata barazanar tsaro. Wasu daga cikin matsalolin da ƙasar nan ke fama da su dai sun haɗar da matsalar masu tayar da ƙayar baya, ayyukan ta'addancin ƙungiyar Boko Haram da ma 'yan bindiga, da rikicin ƙabilanci, musamman ma a jihohin Arewa da suka haɗar da Borno, Kaduna, Zamfara, Katsina, Neja da dai sauransu. A lokacin yaƙin neman zaɓensa a shekarar 2023, ya sha alwashin bullo da wani sabon tsarin inganta tsaro da tabbatar da samar da zaman lafiya domin yaƙar matsalolin tsaro da suka addabi ƙasar nan na tsawon shekaru. A ƙoƙarin tabbatar da ya cika alƙawarinsa ne ya sa tuni ya ɗauki wasu ƙwararren matakai na tabbatar da tsaron Najeriya, musamman ma waɗanda ke kawo cikas a ɗan ƙanƙanin zamansa a ofis. Ɗaya daga cikin fitattun matakan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka na magance matsalolin tsaro a Najeriya shine samar da sauyi ga manyan hafsoshin tsaron soji da na 'yan sanda domin ƙarin kuzari ga jami'an tsaro a faɗin ƙasar nan. Wannan sauyi na shugabanci a hukumomin tsaro dai ya sanya sabuwar azama a yaƙi da ake yi da rashin tsaro a faɗin ƙasar nan. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙara haɗa kan majalisar ministocinsa, inda ya rantsar da sabbin ministocin tsaro, Abubakar Badaru, tsohon gwamnan jihar Jigawa, da kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle, waɗanda sun fito ne daga yankunan da ke fuskantar matsalar tsaro, a matsayin babban minista da kuma ƙaramin minista. Wannan matakin nasa dai ya zo da ƙudurinsa na haɗa ƙwararru a ɓangaren tsaro domin yi wa tufkar hanci. Bayan 'yan kwanaki da fara aiki da ofishoshinsu, ministocin sun gudanar da wani taron gano bakin zaren matsalar tsaron ƙasar nan da ta ƙi ci ta ƙi canyewa, inda suka ƙara matsa lamba kan a samar da wa'adin kawo ƙarshen rashin tsaro a faɗin ƙasar nan da kuma samar da sakamako na haƙiƙa cikin nan da shekara guda da ke tafe. Wani rahoto mai daɗin ji a 'yan kwanakin nan shine ya dahe da kwatar tsaro ta ƙasa ta ce an kashe 'yan ta'adda 151 tare da kama 456, in ji dakarun Operation Haɗin Kai a yankin arewa maso gabashin ƙasar nan. Har ila yau kusan 45 da ake zargi sun shiga hannu a wani atisayen haɗin gwiwa da aka gudanar, kana sama da naira biliyan 1 ne aka kwato daga hannunsu.
The priority of our operations is the protection of citizens.
A cewarsa, muhimmancin ayyukanmu shine kare 'yan ƙasa da kare rayukansu da garuruwansu daga tashin hankali tare da samun kwanciyar hankali na 'yan ta'adda da sauran ƙungiyoyi masu tsaron ra'ayi.
And other violent extremist groups.
A wani ɓangare na tabbatar da tsaro da godewa ƙoƙarin malaman addinin Musulunci a Najeriya, Babban hafsan sojin Najeriya, Janar Christopher Gwabin Musa, ya kai ziyarar ban girma a ranar Juma'a ga shugabannin Majalisar Ƙoli ta harkokin addinin Musulunci ta Najeriya a hedikwatar ta da ke babban masallacin Abuja. Yayin ziyarar dai, Janar Christopher Gwabin Musa ya ce ya je ne domin isar da albishir daga rundunar sojin Najeriya ga lokacin al'ummar musulmi da kuma miƙa godiya ta musamman da shugabannin addinin Musulunci bisa addu'o'i da suka yi wa dakarun sojin Najeriya da ma ƙasa baki ɗaya. Janar Musa ya kuma ƙara da cewa rundunar sojin ta Najeriya tana haɗa kai da ƙungiyoyin fararen hula da ma ƙoƙarin kare dimokuraɗiyya a Najeriya. A yayin ziyarar, wakilin shugaban Majalisar Ƙoli ta ƙasa, Mai Martaba Sultan Abubakar Muhammad Sa'ad, ya jajanta wa rundunar sojin Najeriya kan asarar jami'anta a wani harin jirgin sama a jihar Naija, inda ya ƙara da cewa a koda yaushe tana yi wa sojoji addu'a a yaƙin da suke yi da 'yan ta'adda. Ya kuma yi kira da a kawo ƙarshen al'amuran siyasa a Jamhuriyar Nijar, makwabciyar ƙasar nan.
Da hakikanin gaskiya mun samu ci gaba a fannin tsaro. In aka yi la'akari da yawan hare-hare da ake kaiwa a arewa maso yamma da kuma arewa maso gabas, yawaitar hare-hare ya ragu nesa ba kusa ba. Tunda kwana 100 zuwa yau, hare-hare da aka samu ba su wuce guda 7 zuwa 10 ba, saɓanin da wanda kusan kullum ka buɗe gidan rediyo ko TV sai ka ji an kai hari, an kai hari nan, an kai hari can.
Ala kulli halin, an samu nasarori ba na wasa ba bila adadin. Misalin da zan bayar, da a cikin Borno nan ka fita ka yi yawo nan da nan ba abu ne mai yiwuwa ba.
Kasan shi idan aka ce tsaro ana nufin abubuwa da yawa, wanda idan ka lura na farko akwai gidaje 1000 da ya ba mutane da suka rasa muhalli jihohi guda bakwai a can a ɓangaren Niger, Zamfara, Sokoto, a Katsina da su Kebbi, wanda mataimakinsa ya je ya kaddamar kuma ya yi musu alkawarin cewa za a fara aikin nan ba tare da jimawa ba. To ka gani kuwa wannan in ka tsaya ka duba yana daga cikin nasarori.
Idan za ka lura, kwanan nan na fita na yi zagaye ni kaɗai ba tare da ainihin jami'an tsaro ba. Na zagaya daga nan na tashi na je Konduga, na je Bama, daga Bama na wuce Pulka, daga Pulka na je Gwoza, daga Gwoza na wuce har zuwa Askira, wato Uba kenan, Askira, Chibok, daga nan na zo Damboa, yadda kamar a ce tana tsakiyar a Sambisa ce.
A shigowansa ya canja hafsoshin tsaro na ɓangare gaba ɗaya. To kaga wannan duka yana daga cikin kamun lude na neman canji ko kuma ci gaba a cikin abubuwa da ya shafi tsaro.
Hakikanin gaskiya akwai ci gaba ba kaɗan ba ta fannin tsaro, musamman ma a arewa maso gabas.
Jihar Borno da ke yankin arewa maso gabashin Najeriya, wadda kuma ta kasance cibiyar Boko Haram, ta yi fama da fargaba na tashin hankali, wanda a yanzu za a iya cewa komai ya kusa zama tarihi.
Kwana 100n da aka yi na ainihin shi mai girma Alhaji Bola Ahmad Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, a dai nan north eastern part, wato arewa maso gabashi gabaki ɗayansa, ba a samu wato ainihin ire-iren wato attack da irin masu kaimin nan babu su.
Shi daman wato ainihin rage shi ga baki ɗaya ko kuma a ce yau an waye gari babu hari ko ɗaya, wannan wani abu ne daban. Amma a ce an samu an rage kamar yadda ake kaiwa da, a ce ya ragu zuwa wani mataki, to wannan ba ƙaramin nasara ba ne.
Sannan kuma idan ka tsaya ka duba, duk da dai an samu a matsaloli na harbo jirgi da matuki da sauransu, an samu a wato attack ɗin da aka rasa rayukan sojoji, to amma daga baya wannan ɗin ya sa sojojin suka hoɓɓasa suka shiga jejin, suka yi ma jejin abin nan wato ƙofar rago, Suka kamo wayannan ɓata gari, mutane kusan 100 da wani abu a cikin jeji, da ransu da lafiyansu aka kamo su aka kawo su.
Kuma in ka duba matakai da aka ɗauka bayan aukuwar wannan lamari, ya sa har yanzu ba mu sake samun wata barazana babba wanda za mu iya cewa koma baya ne ko cikas a sha'anin tsaro a Najeriya ba.
Har yanzu an sake an tsinto a 'yan matan Chibok nan da duniya ya sani gaba ɗaya, ina ga ya kai so biyu so uku a nan a Borno.
Wannan ba ƙaramin nasara ba ce da aka samu wajen wato ainihin daƙile ko kuma rage yawaitar hare-hare da ake kaiwa.
Dama ana wato gwada ya yanayin mulkin mutum ko kuwa gudanarwar mutum ta ɓangaren idan akwai hare-hare ko babu.
Kazalika ƙungiyar mata ma'aikata na yankin kudu maso gabashin Najeriya sun yaba wa babban hafsin tsaron Najeriya, Janar Christopher Gwabin Musa, bisa yadda ya mayar da zaman lafiya a yankin kudu maso gabas a matsayin fifiko tun bayan hawansa a mulki. Ƙungiyar ta ƙara da cewa sannu a hankali kasuwancin da aka bari a yankin yana dawowa sakamakon ci gaba da ayyukan share fage da dakarun ke yi a yankin. Matan sun yi kira ga mazauna yankin da su tashi tsaye domin bawa sojoji haɗin kai wajen dawo da zaman lafiya da kwanciyar hankali kamar yadda yake a baya a yankin. Ko dai a wata tattaunawar fahimtar juna, kwamandan rundunar Operation Haɗin Kai da ke Maiduguri, General Chibuisi, ya roƙi 'yan jarida da su ci gaba da yaɗa rahoton gaskiya ta hanyar sahihan rahotannin gaskiya da ma shawarwarin zaman lafiya a madadin bin son ran kafafen yaɗa labaran su.
I welcome you all to this historic and important party, looking at how significant and crucial the media is to the operational successes of Joint Task Force Northeast.
A yayin zaman shi ma shugaban ƙungiyar 'yan jaridu reshen jihar Borno, Kwamar Dauda Iliya, wanda ya yi magana a madadin 'yan jaridu da ke aiki a jihar, ya tabbatar da rundunar cewa za su ci gaba da bayar da cikakken goyon baya da ake buƙata ta ɓangaren yatsa labarai domin isar da saƙon da ake buƙata ya isa ga kunnuwan jama'a da ƙoƙarin da jami'an suke yi da tabbatar da zaman lafiya da kuma sanar da su halin da ake ciki. Da cewarsa, 'yan jarida a jihar na da kyakkyawar alaƙa da sojojin Najeriya.
We are with the military and we supported them to ensure that we achieve this peace. And I want to assure you that we will continue to support you because
Zuwa yanzu dai za a iya cewa wannan nasarar ba za ta rasa nasaba da irin yadda gwamnatin shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ba ta himmatu wajen sauke haƙƙin da ya rataya a wuyanta, wanda ana ganin hakan kamar ya taimaka matuƙa.
Sannan idan ka tsaya ka yi la'akari, ba a samu tsaiko daga inda gwamnati da ya ba da mulki ya tsaya ba wajen wato ba da hakkoki na wayannan jami'ai. To kaga wayannan gaba ɗaya wato nasarori ne wanda yake cikin abubuwa da ake fama da shi a yanzu haka.
So waɗannan na daga cikin nasara da ya samu. Na biyu, garan bawul da ya yi wa wato ainihin su hafsan sojoji, kuma ya zakulo mutanen kirki da muke musu kyakkyawan zato. A ciki wanda na fi sani shine General Christopher Musa, wanda na san shi, na yi aiki da shi, kuma na ga rawar gani da ya taka. A iya sani na dai mutumin kirki ne, kuma shi yana da wato ainihin aggressive approach wajen yaƙi da 'yan Boko Haram. To kaga kawo waɗannan mutane da ya yi wajen yaƙi da su, wajen sanya su mukamai, strategic mukamai na hafsan sojoji, wato ainihin ya yi matuƙar taimakawa wajen kawo ci gaba a ɓangaren tsaro a Najeriya.
Ko dai a baya bayan nan dai sai da babban hafsan sojin Najeriya, Lieutenant General Taoreed Lagbaja, ya isa a Maiduguri, babban birnin jihar Borno, a wani rangadin aiki domin tantance yanayin tsaro a jihar da kuma ƙara ƙarfafa ayyukan yaƙi da ta'addanci da sojoji ke gudanarwa a rundunar Operation Haɗin Kai a yankin arewa maso gabashin ƙasar. A yayin ziyarar, kwamandan rundunar Major General Golden Chibuisi ya yi masa bayani kan halin da ake ciki na tsaro a yankin arewa maso gabas da ayyukan da ake yi na kawar da 'yan ta'adda daga yankunansu na yankin tafkin Chadi da kuma duwatsun Mandara, da ma kalubalen da suke fuskanta a lokacin da suke aiki, musamman da
The whole essence of coming around this time is to have an opportunity to go around and physically interact with the troops, hear first hand from them So that the army headquarters can take appropriate actions on the challenges.
Yayin da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta nuna aniyar tana magance matsalolin tsaro, masana na ganin cewa ya zuwa yanzu dai kwalliya na biyan kuɗin sabulu. Wannan ne dai yasa ake ganin cewa akwai buƙatar ci gaba da ba da shawarin samar da ƙarin abubuwan da suke buƙata domin cimma nasara.
A sai dai da akwai abin da ba za a rasa ba, wato wajen kayayyakin aiki da kuma samun ainihin sabbin dabarun yaki, wato ainihin technology ya ake rice da ita. Idan gaskiya za a samu wayannan abubuwa, zai taimaka matuƙa gaya, da yanzu a kusan a cikin kashi 100, kashi 90 an riga an sauke wato karfinsu.
Ko dai a wani ɓangare na hanyoyin da ya kamata a bi wajen magance kalubalen tsaro da ta'addanci a Najeriya, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya da ta ƙara ƙaimi wajen tallafawa ƙasar wajen yaƙi da 'yan ta'adda. A wani zama tare da mataimakin sakatare janar na ofishin yaƙi da ta'addanci na Majalisar Ɗinkin Duniyar, Mr. Vladimir Boronkov, a fadar shugaban ƙasa da ke birnin tarayya Abuja. Ya zuwa yanzu dai za a iya cewa duk nasarar da ake samu, akwai buƙatar ɗorewar hakan da ma tabbatar da cewa 'yan Najeriya sun ci gaba da goyon bayan ƙoƙarin gwamnati na kawo ƙarshen matsalar tsaro da ta addabi ƙasar nan, wanda kuma gwamnati mai ci ta lashe takobin magance shi.